A duk lokacin da ka ji busa, to fa tabbas sai ɗan sarki, inda shigowar Yarima Sultan ya yi matuƙar damalmala abubuwa, inda ya ƙara rikirkita abubuwa. A yanzu haka dai mahaifin su Mu'azzam shi ma dai tashi ta fara zuwa ƙarshe, inda a yanzu haka dai Yarima Sultan da mahaifinsa sun shigo wannan birni na mahaifin Mu'azzam, inda a wajen shigowarsu ke da wuya aka maida mahaifin su Mu'azzam wato ba kowa ba ne ba face wato bawa. Inda idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, za ku ji ɗan kaɗan daga cikin tarihin Yarima Sultan da kuma garin nasu. Yarima Sultan dai ya fito daga garin Yamai. Idan kuna bibiye da mu, za mu ba ku tarihinsa kafin a fara sakar muku wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu haka dai mahaifin Mu'azzam ya yi matuƙar yin nadamar bayyanar Yarima Sultan, sakamakon cewa Yarima Sultan ya fi shi ƙarfin iko da kuma izza da kuma tabbacin cewa shi ɗan sarauta ne, inda a garin Yamai a nan masarautar su Yarima Sultan take, inda shi ne bafade a cikin wannan masarauta. Ganin tabbacin cewa ya fito wajen gari shine ya tabbata cewa aka ba shi riƙon sarki a wani yankin, inda a yanzu haka Yarima Sultan fitowarsa ke da wuya ya mamaye sauran gurare inda mahaifin su Mu'azzam yake da shi. Ana nan a haka ganin yadda lokacin da ya ga Fa'iza da kuma Bintu, haka zalika ya ƙara ɗaukar ɗamba kan cewa sai ya auri Fa'iza da kuma Bintu. Inda idan masu kallo ba ku manta ba, zaman Bintu da Fa'iza ba zai taɓa yiwuwa ba, sakamakon cewa an yi zama amma ba a ji daɗi ba. To har yanzu dai Fa'iza tana nan akan bakarta ganin cewa sai ta kauda Fa'iza daga wannan duniya, sabida ba za ta ƙara haɗa kishi da Fa'iza ba. Wannan tunaninta ne a yanzu. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin Gidan Sarauta. Wannan dai wanda kuke gani shine mahaifinsu Yarima Sultan, wato shine babban sarki a garin Yamai, inda babu wanda baya martaba shi, sakamakon duk sauran garuruwa a ƙasansa suke, hatta mahaifinsu Mu'azzam shi ma dai a ƙasansa yake. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta. Idan ya kasance shine zuwan ku wannan tasha tamu ta farko, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa.